Sabon aure, sabon aure, sabon aure.
Waye sama ma likitan? Waye mai da kai matsayin da kake yanzu? A tunanina ni ce dai na sama ma wannan matsayin ko har kake taka rawar ganin yanzu kana ganin ka isa, ka kai matakin da za ka yi aure, kana kira mun a matsakaki. Ba ma wannan ba, ka manta ina alƙawarin da muka yi da kai? Ka manta da alƙawarin mu? Shi kuma ka ce mun me? Me za ka ce min yanzu? Ina jin ka, ka bani ansa. Zan ba.
Eh, ina jin.
Dama makasudin da ya sa na neme ka, abu ne ya taso min na gaggawa. Dadi ya same ni mun yi magana akan tafiya ta ƙasar waje, akan mashinan da aka kawo na tiyata a asibiti. Ya ce min lallai lallai ni zan je ƙasar waje in ƙaro karatu akan wayannan mashina na tiyata. To shi yasa na ce bari in neme ka in kira ka mai magana. Ina son ka riƙe min alƙawari ne akan wani abu, akan soyayya ta ni da kai. Ba na so bayan tafiyata ya kasance ka zo ka yi aure ko ka je ka fara soyayya da wata. Wannan alƙawarin shi kaɗai za ka min a rayuwa in samu salama a can inda nake karatu.
Alƙawari abu ne wanda yake da girma, kuma zan iya ɗaukar miki shi duba da yanayin ƙoƙarin da kika yi akan rayuwata, wanda ni Allah ya sani kuma ni ma na sani ba komai ba ne. Tun ban kai haka ba aka zo aka jawo ni a jiki, aka ɗora ni akan harkar arziki, har Allah ya kawo ni wannan matsayin da nake kai. Don haka gaskiya dole ya kamata duk wani abu da za ki zo da shi in karɓe shi 100% saboda mahimmancin ki a wajena. Babu matsala, zan yi iya bakin ƙoƙarina. Wannan alƙawari na ɗaukar miki shi. Insha Allahu yanda kika tafi lafiya haka za ki dawo ki tarar da ni. Ina nan ina sauraron ki, ina jiran ki. Kawai fata na ki yi nasara akan abin da kika je, ki dawo mana da sababbin abubuwa wanda duniya ma za ta san cewa lallai asibitin mu yana da bambanci da ragowar asibitocin mutane. Kin ga dai Alhaji tabbas ya yi ƙoƙari, don wayannan machines ɗin da ya siyo ba kowane asibitin ne yake da irinsu ba. Don haka ni abin da nake roƙo daga ƙarshe, ki dage abin da kika je yi ki yi shi. Ni ki kwantar da hankalinki, za ki dawo za ki same ni a yanda nake. Ranki daɗe, magana nake ta yi. Kina ji? Ni ma ban manta alƙawarin da na yi ba. Kuma na sani alƙawari kaya ne. Amma ni yanzu na nemo wata maslaha saboda farin cikinki da ni ma farin ciki na. Tunda abin ne ya zo da haka, me zai hana ki wa Daddy magana a cikin 'yan gidajen da yake da su, ko flat ne ya bamu, na yadda zan aure ki sai in sa ki a ciki kafin komai ya warware.
Sabon aure, sabon aure.
Ni
Shi kuma ga nasa.
Kai hidimar boss ya faɗi. Kai ya faɗi shi kai boss, wallahi ka faɗi wasu ne ma. Wallahi na faɗi. Wanda sai ya duba ya aka ce da wanda ya duba
Bayan wuce kawai.
To shi kenan. Ya aka ce ba wanda ya sai ƙara duba sai an duba.
Ko da ba faɗan hasada ta ne ba na ci su sai ka fara ba
Hasaran na hasaran na Na ji na
Kowa da ba wanda ya ƙara duba. Allah ba wani wanda ya ƙara duba.
Ba ina zazzage ma.
Dan Allah za mu Dan Allah za mu ɗan duba. Ɗan gyara da Allah za mu ɗan dan Allah mu ɗan Wannan wani irin wulaƙanci ne. Dan Allah mala, dan Allah za mu duba mu ma.
Dole a matsa, dole a matsa, an faɗi wa ruwas. Dole a matsa.
Haba.
An faɗi wa ruwas, dole a matsa. Za mu sha.
Ai ko ga su ne wallahi na ci. Eh, to akwai bushasha. To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ta na faɗi fa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billah.
Bake biyayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wace irin biyayya kuma duk karatun da nake yi? Kina ganin ba dare ba rana.
A to mu da muke biyayya me kika gani?
Wallahi na zana mana.
Na zana abin da na zana ba ta karatu za ki jarba.
A wannan biyayya ce ta wuce karatu da safe ranar dare.
Senior man, mu wuce kawai, zo mu wuce.
Haka ake rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka ci ba, ba ka biyayya.
La ilaha illallah. Kun yi anko da boss kenan ke me yasa ba kya ta ki karatu? A kilas A kilas muna ganin ki da yake daddannawa.
Wallahi ina karatu. Wallahi.
Ni ne wara in ja an gara ta bai bai sai
Ba ka biyayya don haka mu tafi. Ni ma ba zan tsaya na ɓata kai na lokaci ba. Ni kina ɓata min lokaci. Mu je biyayya ne. In na ce yi yi kin yi to ba gashi nan ba mu da muka biyayya gashi mun samu. Ba kya biyayya. Yanzu wai ki je gida ki ta kuka.
Su ma kansu malaman ma
Ana yi kana
idan baka samu anan ba sai ka samu. Duk munafurci ne ma abun.
Gaskiya ne haka yana Gaskiya ne munafurci ne yara
In ka duba ka duba yara yaran da ba su kai ka ba.
Ai duk wanda bai ci wannan jarabawa ba dake.
Kai a boss, boss, no, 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 no. Duka biye mai kai boss, ba girman ka
Ni mana da Allah, Allah suke ni mana.
Ba girman
Suke ni mana. Suke ni.
Irin wannan. Ba girman ka bane.
Na ka suke ni ka bari na kakkafa.
To in ka daki wannan ya kake tunani za ta ƙare?
Ni fa dama ka san me maza. Eh, ni na fahimci cewa ma da ni da yarinyar nan duka gabaki ɗaya an saboda idan ka lissafa Idan ka lissafa ka gani, na ga malamin nan yana son yarinya.
Kuma fa haka ne fa. Gaskiya kuma ba ta shi take.
Kuma ya ga cewa ni ma ya fahimci cewar kula yarinyar nake. Ya sa ya bani kari ba ya sa muka yi anko tare da
Gaskiya to algusu. To amma kar ka damu. Inda rabbana ba wahala.
Ba na.
Kai fa boss ne.
Ba na.
Kuma kai namiji ne. Eh, in ta kama malamin ma a hanya za ka same ka gama da shi kawai.
Ba da
Nothing go happen.
Biyayya da tun komai over. Mu da muke biyayya ba gashi nan ba. Ba kya biyayya. Ke kika janyo kanki. Duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. Amma mu da muke biyayya ba gashi nan mun pass. Wanda bai kai ya kawo shi ma ya ci. Kin gani ba na so kina wannan kukan, dan Allah ki kwantar da hankalinki.
Dole in yi kuka.
Kin ga mutumin nan fa mutumina ne, na gaya miki. Ki kwantar da hankalinki, zan je na same shi in Allah ya yarda.
Ta dole in kuka yanzu, fa na tunanin kora ta za yi.
Kin ga mutumin nan mutumina ne, ki kwantar da hankalinki, komai zai zo normal. Dan Allah ba na son kina wannan kuka. Kin ga yanzu bari in je in same shi. In je in ba shi haƙuri, duk yanda ake ciki zan sanar da ke.
To shikenan, yanzu ni zuwa zan je ɗaki in kwanta.
Ba matsala, bari in je in same shi.
Kina ji, hikima ta shine ni aure, ƙarin auren ba matsala bace a gare ni. So nake wancan alƙawarin da na yi na saba ya zama na gyara kuskuren da na yi.
Gaskiya ka tabbatar min da maza ba ku da kunya. Yanzu a haka kake so in je in tari Daddy in mai magana?
Tsaya ki fahimce ni.
Bayan ka karya alkawari kake kallo na bayan ɗaya kake gaya min wa'annan maganganun? Waye mai da kai likitan da kake takama da shi yanzu? Muka baka asibiti kake matsayin manaja a yanzu. Ka samu kuɗi da kuɗin mu ka gina gida, har kake maganan a samu gida a raɓa ni a ciki.
A'a, ni fa ba haka nake nufi ba. Wai abin da nake nufi, duk abin da zai kawo maslaha. Saboda waccan matsalar da aka samu yanda za a warware. Ni shine manufata. Ranki daɗe, ki tsaya ki fahimce ni.
To, na ji, zaɓi biyu na baka. Ko ita ta matsa, ko kai ka matsa ka bar mana asibitin.
Yau ga shi nan ya zo nan. Sannu sa.
Yawa, sannu. Jiya.
A ka dawo daga London ɗin ne?
Daga London kuma? Ke kin je ki. To ai duk lokacin da baka san nan, ai ko za ki sani.
Wannan irin kwalliya haka shi sa ka ji na faɗa haka ai.
Baby. Yanzu dai ba haka ba. Me yake faruwa?
Yau sa abin da yake tafe da mu, wallahi kaga wata wannan ƙawar ta ta zo tana min kuka wai ta faɗa course ɗinka.
Ta faɗa course ɗina?
Ta faɗa course ɗinka.
To ke a tunaninki kina ganin laifin waye? Laifina ne ni mai koyarwa ko kuma laifinta ne ita mai karanta?
Wallahi sa an gaya maka ba ta bacci ko da yaushe, dare da rana, safe da yamma tana karatu sosai, tana ƙoƙari a karatu wallahi.
Tana raba dare akan tana irin wannan abubuwa na banza da na kalle-kalle da chatting da ake da kalle-kalle na fina-finai. Haka ne mana.
Ke kin sani wallahi.
Sai a taimaka mana, ai haƙuri.
Saka dole ba za ta faɗi jarabawa tunda ba karatu take ba. Ko karatu kike yi? Ba karatu kike yi ba. Saka dole ku faɗi jaraba tun mutumin da zai zo makaranta a ce ba zai mai da hankali akan abin da yake ba. Wallahi dole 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 ke fuskantar problem a tare da shi. Ba laifina ba ne ba, so haka laifinta ne. Abin da zan iya kuma akan haka.
To sa yanzu me solution, me kake gani zaka iya yi?
So anyway, ni yanzu gaskiya ba abin da zan iya yi akan haka. Abu na farko, ta faɗi jarabawa, ta tattara nata nata ta koma gidansu.
Ni?
Ya ce aure kuma ta taimakawa ɓangaren renon yara ko kuma wasu ayyuka na gida. Wannan shi ne. Amma ba haka ma, ban da tsabar iskanci ina kan hanya, me yasa baki je office na ba ku sama office?
Sa kai haƙuri, dama office ɗin naka muke so mu je.
You know my office, not come my office.
Dama yanzu nake so in je office ɗin naka ne shi na ganka a nan.
Sorry please, ni yanzu ina da abin yi. Saboda haka ba abin da zan iya muku akan
Ki haƙuri don Allah, ki kwantar da hankalinki, ke mutumina ne. Bari ni na san yadda zan da shi, don Allah ki daina kukan nan. Ki kwantar da hankalinki kawai. Mutumina ne fa, ni na san yadda zan tafi da shi. Don Allah ki daina kuka, mu tafi kawai. Ki kwantar da hankalinki, ki damu, ai kamar an yi an gama. Ai jaraba nan in Allah ya da kaman ki ci ne, mu tafi kawai. Kar ki damu, bana son kina wannan kukan.
Baby, baby.
Dakta, dakta sa.
Baby. Ta daban ce ke.
Allah.
Baby. Baby, baby.
Dakta kenan.
To yanzu ya kuka da ita?
Ai bari ka ji in gaya maka. Yanda muka yi da ita, ta ce min duk yanda ka ce da ita haka za a yi, kuma komai ka ce ai za a yi. Insha Allahu za ta yi, don haka ka kwantar da hankalinka, komai kake so za ka samu.
Ta ce ita shegiya ce. Ai Bahaushe ya ce wai wanda bai ji bari ba to bai ji koko.
Haka yake.
Sai da shekara 100 a makarantar nan muna tare ita ba ta yi fasfo.
Ai kai ne kaka damu kanka, domin ta ce komai ta ce kai, komai ka sa ta ta yi.
Ba matsala. Tun da yanzu kunnen ta ya fara laushi.
Ai ina tunanin yadda ta yi laushi haka, komai aka sa ta ta yi za ta yi.
To mun san za ki ciki gaba da ɗora mana ita akan hanya har mutum magaci. Baby, baby, are you sure?
Kai dai ka kwantar da hankalinka, ai aikin gama ya gama.
To yanzu kin san abin da za a yi?
A'a.
Tana ina yanzu?
Yanzu na barta a class.
To ki zo ki tura min ita nan.
An gama, yanzu ko za ka ganta.
Ba damuwa.
Kaka damu.
Sai na ganki sarkin yaƙi. Oh, baby, sai za ki ba ƙauye.
Kai! Talele akwai kyau. Wai dan Allah mai unguwa, a ina ka auro uwar yarinyar nan ne?
To mai gari ne.
Ye, ka san iri.
Iri ne ba na arziki.
Wallahi ka san iri mai.
Aure na Allah ne.
Kai!
Allah za a yi, za a yi.
Mai unguwa, ina son ka. Wallahi sai na haɗa iri da kai. An talele, kai talele.
To ai ni ma ina son amin auren. Amma ni dai ba zan aure irin ka ba.
Ni ƴata sai mai mulki.
Ma kaɗai abin kallo ne.
Ɗan sarauta sai ɗan sarauta.
Ni kuma ɗan mai unguwa ne. Uba na ya mutu aka bani rawani ne ma na.
Ɗan mai kuɗi sai ɗan mai kuɗi.
Habawa. Kai da ka zo daga Dubai.
Ba kya gani na ne, yanayi na da yanayin wanka na, na sha suga.
Ɗan siyasa sai ɗan siyasa.
Ni ne faɗin takarar kansila na unguwar nan fa.
Yanzu siyasa ta zago kun fara me kuna maganar ƴaƴanmu ka gagganta.
Ɗan duniya ne fa. Ai na ga alama.
Duk yadda za ka yi kai ai auren nan kafin nan.
Mama, to shi ma wancan ɗin fa ɗan siyasa ne babba.
Ko jaɓa na haɗiya, wallahi sai dai haka.
Ɗan soja sai soja, ɗan sanda sai ɗan sanda.
Thank you, sir.
Girma ya ƙari DPO da gwaiwa.
Yanzu ka ga ba mu kama shi ba, amma mun kama takalmin wannan ya ihe mu ne.
Wannan ɗan fulanin hatsabibi ne. Mata yake yi. Muka bi shi ya faɗa ruwa. Abin da ya bani mamaki na gani ki taka ruwa ɗas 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 yana tafiya.
Yanzu Hudu da ya faɗa ruwan ba sai karanta ma ka bi shi. A ɗan malami sai ɗan malami.
Sai Ubangijin da ya halicce ni.
Kawai ku zo ku ringa yaudarar mutane da malinta, ba ku san komai ba.
Kowanne allazi da nasa amanin, wani daga wani kazabu wani kafaru.
Jeuje shi a toto na da mu a san yadda za a yi aure.
Kai ba zai yi ka auri Bahaushiya ba, ƴar uwanmu.
Mu dai a nan ka zama allazi na daga. Har ka dangare ta ruwan kasko.
A'a. Kana gida na.
Ni ne dan ɗakin ki kenan.
Ai kai ne dan
Za ta girgije. Za mu ni girgije. Za mu ga ki. Da ni da ke ne dan ban sami.
Buɗe mana. Amana. Kana ka juye mana.
Tau! A ta ba.
Aljani ne.
A'a, an gwari. Wanda ibare ni wannan mutum dai ba aljani ba ne.
Ba mutum ne ba, aljani ne.
Haba.
Baka ga inda yake cewa maza maza a kai mu gidan manyan baki ba?
A'a, gashi mun gani.
To ai
Ai ni na gaya miki. Wannan alƙawari ne, kina nan cikin ga mai garin nan ya zo ya ce ya zo ban ruwa.
Shi uban gwara ma ina da uwa, ni kuma ni ne uwar gwara ma. Kaji na gaya maka.
A faɗin garin nan, a nashiyar garin nan kaf.
Na ce ka bar garin nan, ka bar gurin nan, kaji na gaya maka. Yaron nan bai da mutunci sai arbe.
Kallon matan nan ne ba na so, mai gida.
To so fura ki liƙa min ido. Ran da kin samu masara kina ci, na ɗauka jaki da yake cin kara. Je kake rububus kiriyas kirin na leko. Sai daga hita kike kina ta haɗiya.
Wai a gari na a kafa min doka? Kai! Babu shi ba ɗan ba a haife shi ba. Birnin Aimun, aiwa mai garin Aimun, shashanci ake ko hauka, ko da mun ajiye sarautar mun wulaƙanta ta.
To shikenan.
Wallahi ahir ba a yi mana waigi.
To je ka, na ji, je ka.
Tafa man baya, kirari.
Gyara ka ɗan gado. Ɗan na gada wanda ya faɗan na koya. Mulki maganin isa. Mulki mai sa a tankwaro rijiya a sha ruwanta.
Mulki mai sa a ɗaure mutum.
An ce har guguwa yana zama.
Ah, ba kuma mai amfani da na gama kama shi.
Aha, a ce baƙona ne. Khalidi na biya abadan. In an kulle shi ba fitowa. Buga har har. Ka ci taya a gidan ubanka, a ƙofar gidan ubanka ka ci taya.
Sabon aure, sabon